Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa ƙasashen Larabawa da Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi tur da sabbin har-haren da Isra'ila ke kaiwa zirin Gaza. A Najeriya, shugaban ƙasar Bola Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers da ta faɗa cikin rikicin siyasa. Muna tafa da ƙarin bayani. Har wa yau a Najeriya, Majalisar Wakilan ƙasar ta amince da dokar haraji da a watannin baya ta janyo cece-kuce.
Lokacin da muka ɗauka na tantancewa da kuma warware kulle-kullen da suke cikin dokokin ya ba mu damar da dukkan irin waɗannan abubuwa da ake ganin sun saba da al'ada ko addinin mutanen Najeriya. To waɗannan abubuwan tun kafin kwamitoci ma su je aiki.
Bankin ƙasashen yankin Afirka ta Tsakiya ya sanar da matakin samar da sabbin tsabar kuɗi domin cike giɓin ƙarancinsu da aka daɗe ana fama tsawon shekaru.
Za a shigar da tsabar kuɗaɗen cikin ƙasashe shida na yankin Afirka ta Tsakiya, kamar Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, Gabon, Guinea Equatorial, Kamaru, Congo Brazza da Chadi.
To kafin mu je ga rahotannin, ga labaran duniya. Ƙasashen Larabawa na ci gaba da nuna rashin jin daɗi kan sabbin har-haren da Isra'ila ta kai kan Gaza, wanda Hamas ta ce sun yi sanadin mutuwar fiye da mutum 400. Wani babban jami'in jin kai a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce babbar fargabar da yake ta kasance gaskiya.
The Israeli government has said Hamas is refusing to adapt to new proposals by the United States.
A cewar wakilin BBC, gwamnatin Isra'ila ta ce Hamas ta ƙi amincewa da sabbin shawarwarin da Amurka ta bayar. Jamus ta ce akwai kaduwa game da har-haren yayin da Masar ke zargin Isra'ila da ɗaukar matakin mayar da Gaza fagen daga domin tilastawa Falastinawa tserewa. Isra'ila da Hamas dai duk sun zargi juna da saba ka'idojin yarjejeniyar tsagaita wutar. Fadar Kremlin da White House sun ce Vladimir Putin ya amince da batun Donald Trump cewa ya kamata Ukraine da Rasha su tsagaita kai wa cibiyoyin makamashin su hari na tsawon kwanaki 30 bayan tattaunawar shugabannin biyu ta waya. Sai dai Moscow ta gabatar da jerin sharuɗa kafin ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta a Ukraine. Ta ce ya kamata a dakatar da shigar da makamai zuwa Ukraine da kuma janye duk wani tallafi da ƙasashen waje ke baiwa Ukraine ɗin, sannan a daina samar da bayanan sirri ga Kyiv. A baya ƙawayen Ukraine a Turai sun yi fatali da ƙa'idojin. A nasa ɓangaren, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce dole Turai ta kasance cikin tattaunawar sulhu, sannan dole a tattauna makomar Turai ta fuskar tsaro tare da ƙasashen nahiyar. Shugaba Emmanuel Macron ya sanar cewa Faransa za ta ƙara yawan jiragen yaƙin da take kerawa a gida, inda ya ce akwai buƙatar nahiyar Turai wato ta kare kanta idan tana son ta kaucewa yaƙi. Da yake magana a wani sansanin soji sama da sojin sama da ke gabashin Faransa, Mr Macron ya ce za su karɓi jiragen yaƙi kiran Rafale da makami mai linzami mai gudu kamar walƙiya cikin shekaru 10. Macron ya ce babu wanda ya san abin da gobe za ta haifar, amma yana son Faransa ta zama cikin shiri da kariya. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Lebanon da Syria sun amince su tsagaita wuta bayan arangamar da aka yi a bakin iyakokinsu wadda ta janyo mutuwar mutum 10 sannan fiye da 50 suka jikkata. A ranar Lahadin da ta gabata ne aka soma hargitsin bayan da Damascus ta zargi Hezbollah da yin garkuwa tare da kashe sojojinta uku, zargin da Lebanon ta musanta. Hezbollah ta goyi bayan tsohon shugaban Syria Bashar al-Assad, wanda sabuwar gwamnatin riko ta hambarar a Disamba. Kotu ta bayar da izinin kama mai gidan sananniyar 'yar wasan tseren Kenyan nan da aka kashe kusan shekara 4 da ta gabata. Ana zargin Ibrahim Rotich da hannu a kashe 'yar wasan tseren Agnes Tirop. A shekarar 2023 ne aka bayar da belinsa bayan shafe shekara 2 a tsare, sai dai a yanzu sau biyu bai bayyana gaban kotu ba kuma ba a san inda yake ba. Makonni kafin kisan nata ne Agnes Tirop ta kafa tarihi a gasar tseren kilomita 10 ta mata zalla. Akwai wasu fitattun mata 'yan tsere da su ma aka kashe a Kenya. To labaran duniyar kenan.
Yanzu kuma sai rahotanni. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana ci gaba da kai farmaki a kan Gaza, lamarin da Hamas ta ce ya yi sanadin mutuwar fiye da mutane 400, ciki har da wasu manyan jami'anta. An shawarci dubban farar hular da ke zaune a wuraren da ake kaiwa farmakin da su tsere domin tsira da rayuwarsu. Ga ƙarin bayani a rahoton Abdu Halilu.
Isra'ila ta sanar da cewa ta ɗauki wannan mataki ne sabili da Hamas ta ƙi gabatar da ƙudurinta na faɗaɗa kasafin farko na tsagaita wuta. Ƙungiyar maimakon ta ci gaba da jaddada amincewarta wajen faɗaɗa mataki na biyu game da dakatar da yaƙi. A cikin wata hira, Nadav Shoshani, kakakin ma'aikatar tsaron Isra'ila, ya sanar da cewa burinsu shine dakusar da kaifin ƙungiyar Hamas gaba da ƙarfin da take da shi.
Our objective is to fight Hamas, to take away their abilities, to make sure that they don't
Burinmu shine fatattakar ƙungiyar Hamas, mu murguje ta, mu yi kace-kace da ita, ta kasance ba ta iya kataɓus wajen kai hare-haren ta'addanci kamar yadda suke yi a cikin 'yan kwanakin nan da makonni. Kuma a cikin lokaci guda muna aiki domin ganin waɗanda ƙungiyar Hamas ke riƙe da su sun dawo Isra'ila. Muna son su dawo ta hanyoyi biyu. Kusan gwamman mutanenmu ne ake riƙe da su. Muna so su dawo ta hanyar ayyukan da sojoji ke yi da kuma ta hanyar yarjejeniya da za a kammala da ƙarfin soji. Muna ganin Hamas kuma mambobinta na cewa a bayyane suna so su sake kai wani hari irin na ranar 17 ga watan Oktoba. Muna ganin suna ƙoƙarin sake taruwa, kuma muna da sojoji. Muna tsammanin ya kamata mu ɗauki mataki game da wannan, ya kamata mu kawar da wannan barazana. Saboda haka muna buƙatar sa ƙarfi akan Hamas.
Zuwa dai an samu tarin kalamai da saƙonni na Allah wadai daga ɓangarori daban-daban na duniya game da harin da Isra'ila ta kai a Gaza. Harin da Hamas ta ce ya yi sanadiyar mutuwar sama da mutane 400. Babban jami'in kula da jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya na da fargaba game da yamutsin ya samu wurin zama. Ƙasar Jamus ta ma lamarin suna da wani abu mai sosa zuciya, a yayin da ƙasar Masar ta zargi Isra'ila da mayar da Gaza wani yanki da ba za a iya rayuwa ba.
A gaida Abdu Halilu da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, shugaban ƙasar Bola Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers da ta faɗa cikin rikicin siyasa. Shugaban ya bayyana hakan ne a wani jawabi da aka watsa a faɗin ƙasar ta talabijin ɗazun nan. Kai tsaye yanzu haka ina tare da abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi, wanda ya kalli jawabin shugaban Najeriya. To Haruna, menene ƙarin bayani kan bayanin da shugaba Tinubu ya yi?
To Nabila, kusan za a ce dai ƙarshen tuka-tuka tik a jihar Rivers, shugaban ya ayyana dokar ta ɓaci, inda yanzu haka aka dakatar da shi gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa da kuma dukkanin 'yan majalisar jihar. Shugaban ƙasan a cikin jawabinsa ya bayyana cewa ya yi iyakar bakin ƙoƙarinsa wajen ganin yadda zai warware wannan matsala ta turka-turkar siyasa da ta addabi jihar, amma abin ya ci tura. Mutane daga ɓangarori daban-daban sun tsoma baki, su ma abu ya gagara. Kotu ta yanke hukunci, kotuna daban-daban sun yanke hukunci akan abubuwan da suke faruwa, amma lamarin ya gagara. An kasa samun zaman lafiya tsakanin shi gwamnan da kuma majalisar dokokin jihar, wadda ake ganin cewa yawancinsu ko akasarinsu suna goyon bayan wato tsohon gwamnan jihar ne, wato Nyesom Wike, wanda yanzu haka shine ministan babban birnin tarayyar Najeriya, wato Abuja.
To kamar wa shi shugaban Najeriya ya sanar a matsayin wanda zai shugabanci Rivers a yanzu?
To an sanar da wani tsohon sojan ruwa ne, Vice Admiral Ibok Ete Ekwe Ibas, a matsayin wanda shi ne zai ci gaba da ragamar jihar. Shi wannan tsohon soja ya fito ne daga jihar Cross River, kuma ya taɓa wakiltar Najeriya ma a Ghana haka da shi ne. To shi ne zai jagoranci jihar.
To Haruna, ko za ka yi mana waiwaye kan abin da lamarin da ya faru har ta kai ga yanayin da ake cike yanzu a Rivers?
To, Nabila, babban dai abin da za a iya cewa shine ana tunanin cewa saɓani ne tsakanin shi gwamna Fubara da kuma tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike. Babu wanda zai iya ce miki takamaimai ga abin da ya haddasa wannan saɓani a tsakaninsu. Amma dai lamarin ya kai ga cewa har jihar majalisa ta rabu kashi biyu, akasarin waɗanda suke tare da Wike, tsohon gwamnan jihar kenan, suka yi barazanar cewa za su tsige shi gwamna Fubara, wanda ta kai ga cewa aka rushe majalisar dokokin jihar. Sannan daga baya su 'yan majalisar, wanda guda huɗu ne kawai cikin suke goyon bayan gwamna Fubara, suka sauran suka ce sun fitar daga jam'iyyar wato PDP sun koma APC. Daga baya suka sake cewa sun janye wannan magana tasu. Abubuwa dai da yawa har aka yi ta shari'a har zuwa kotun ƙoli, inda a ƙarshe kotun ƙoli ta bayyana cewa.
Su waɗannan 'yan majalisa waɗanda suke bayan Nyesom Wike su ne suke da 'yanci ko su ne halastattun 'yan majalisa a jihar.
To na san za mu samu ƙarin bayani a shirye-shiryenmu na gaba. Abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakange kenan, kuma kuna iya leƙa shafinmu na bbchausa.com domin ku samu ƙarin bayani game da wannan labari na ayyana dokar ta ɓaci a jihar ta Rivers. To har yanzu dai muna Najeriya, inda Majalisar Wakilan ƙasar ta amince da dokar haraji wadda ta ƙunshi ƙuduri guda huɗu da suka hada da ƙudurin dokar tafiyar da haraji da na kafa hukumar tattara haraji da hukumar haɗaka ta tattara haraji da kuma ƙudurin haraji na Najeriya. Majalisar dai ta amince da ƙudurorin ne bayan an yi musu karatu na uku a yau, bayan yi wa ƙudurorin duban tsanaki ranar Alhamis ta makon da ya gabata. Kan haka ne na tattauna da Honorable Alhassan Ado Doguwa, ɗan majalisar wakilan Najeriya, domin jin yadda zaman nasu ya kasance.
A yau an karatu na uku, karatun ƙarshe, kuma majalisa ta rattaba shi, ma'ana an yi passing ɗinsa a matsayin dokokin da mu 'yan majalisar tarayya mun yarda da su a matsayin su zama doka wajen gudanarwa da tantance harkar karɓe-karɓe na haraji a Najeriya baki ɗaya. Dokokin guda uku a ɓangaren majalisar wakilai ta tarayya a yau sun zama doka a matakin farko.
Ya batun takaddama da ake yi game da wasu daga cikin sadarorin da ke ƙunshi a cikin wannan kudurin doka?
Kafin kwamitoci na majalisun guda biyu su fara aiki da kuma warware kulle-kullen da suke cikin dokokin, mun ɗauki lokaci saboda salon da shi mai girma shugaban majalisa Right Honorable Abbas Tajuddin ya bayar na cewar kada mu gaggawar kaddamar da dokokin, a tuntuɓi masana, 'yan kasuwa, sarakunan gargajiya, a tuntuɓi kusan kowane ɓangare da sashe da ka sani domin a yi wa dokokin kyakkyawar fahimta. Ka wajen kwatankwacin wajen 17 ya ba mu damar da dukkan irin waɗannan abubuwa da ake zaton akwai tarnaki a cikinsu ko kuma abubuwan da ake ganin sun saba da al'ada ko addinin mutanen Najeriya.
Menene irin sauye-sauyen da kuka yi wa ƙudurin dokar?
Ai dokar ta farko ta gabatar da buƙatar a yi wa dukiya ta gado a yi mata haraji. Da irin zama da muka dinga yi da ƙungiyoyi na addini na musulunci da na kirista, duk irin waɗannan abubuwan da suka ci karo da al'ada ko addini an zare su, ba sa cikin daftarin dokar a yanzu. Kamar yadda suka gabatar da dokokin a farko, akwai wasu hukumomi na gwamnati wadda suke amfanawa al'umma ta fuskar ilimi, ta fuskar fasaha, hukumomin gwamnati kamar NASENI, kamar State Fund, irin su NITDA da suke tallafawa harkar fasaha a mataki na tsakiya, ma'ana tertiary education. Duk waɗannan hukumomi da akwai haɗarin a soke su gaba ɗaya domin kuɗaɗen da aka saba ba su na gudanarwa, dokar harajin ta yi tunanin ta zare su a daina ba da su daga shekara ta 2030. Saboda haka dukkan waɗannan tanaje-tanaje da dokar suka kawo daga farko a yanzu mun cire su. Sannan dokar ta yi sabon tanadi, an shigar da a cikin dokar ƙananan 'yan kasuwa, wannan dokar haraji bata shafe su.
Yanzu menene mataki na gaba?
Abubuwa guda biyu. Majalisar dattawa wanda aka yi a zaure na ɗaya, to sai zaure na biyu ma ya amince, sannan zai zama doka ta majalisar ƙasa. Saboda haka yanzu muna jiran abokan aikinmu daga majalisar dattijai su ma su yi wa dokokin guda uku irin wannan karatun kuma su taɓa shi a matsayin ya zama doka a matakin majalisar dattijai. Bayan wannan sai mataki na ƙarshe wanda za mu fita wannan dokar clean copy, ma'ana abin da ake cewa tantantacciyar dokar da majalisar ƙasa ta yi aiki a kanta, ya tura wa mai girma shugaban ƙasa, shi kuma idan ya sa hannu a kanta ta zama doka kenan da kowanne ɗan Najeriya ko kuma wani bako da ya shigo yin harkar kasuwanci a Najeriya dole ya biyayya da ita.
Honorable Alhassan Ado Doguwa, ɗan majalisar wakilai a Najeriya. To, Najeriya da wasu ƙasashen Afirka biyu na fargabar ƙarewar magungunan yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ce ta bayyana hakan, inda ta ce wannan na da nasaba da matakin da gwamnatin Amurka ta ɗauka na janye tallafin da take bayarwa a ɓangaren kiwon lafiya ga ƙasashen duniya da dama. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, matakan da gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ke ɗauka na janye tallafin ya haddasa cikas wajen samar da wadataccen maganin yaƙi da cuta mai kare garkuwar jiki wato HIV ga kusan ƙasashe takwas na duniya da suka hada da Kenya, da Lesotho, da Sudan ta Kudu, da Burkina Faso, da Mali, da Najeriya da kuma Ukraine, waɗanda za su iya fuskantar wannan matsala kasancewar rarar magungunan da suke da suna dab da karewa nan da 'yan watanni masu zuwa. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce idan hakan ta kasance, za a iya samun kuma baya ɓangaren yaƙi da cutar HIV da aka ƙwace shekaru 20 ana yi a duniya, wanda ya ce hakan na iya haifar da karuwar masu cutar kusan miliyan 10 da kuma mutuwar ƙarin wasu miliyan 3. A halin da ake ciki dai, duk wani ƙoƙari da ake ci gaba da yi a duniya domin yaƙi da cutukan HIV da cutar shan inna da Da zazzaɓin cizon sauro da kuma tarin huka ya haɗu da tasgaro tun daga lokacin da Donald Trump ya ɗauki matakan dakatar da tallafin kuɗaɗen jin kaɗan bayan rantsar da shi a watan Janairu. Haka ma an rufe babbar cibiyar gwaje-gwaje domin yaƙi da cutar ƙyanda ta Hukumar Lafiya ta Duniya wadda ke darasa har 700 a ƙasashe daban-daban, kuma hakan na faruwa ne daidai lokacin da cutar ƙyandar ke sake yaɗuwa a ƙasar Amurka. Shugaban Hukumar Lafiyar ta Duniya Adhanom Ghebreyesus ya ce ko da Amurka na da manufar dakatar da irin wannan tallafin kuɗi ga ƙasashen, to ya dace a bi matakan da za su iya samun wata hanya ta daban a maimakon ci gaba da dogaro da gwamnatin Amurka. Haka ma ƙarancin kuɗaɗen ya tilasta dakatar da kashi 80 cikin 100 na ayyukan kiwon lafiya da Hukumar Lafiya ta Duniya ke yi a ƙasar Afghanistan tun daga 4 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Kimanin ɓangarorin samar da agajin kiwon lafiya 167 ne aka dakatar, kuma akwai yiwuwar samun ƙarin wasu 220 da za a rufe nan da watan Yunin wannan shekara. Shirin Amurka na ficewa daga Hukumar Lafiya ta Duniya a matsayin mamba ya tilasta hukumar, wadda ke samun kaso 5 cikin 100 na kudadenta daga gwamnatin Amurka, dakatar da ɗaukar ma'aikata da kuma soma ɗaukar matakan rage yawan waɗanda take da su. Wannan ya sa Hukumar Lafiya ta WHO ta bayyana shirinta na rage yawan kasafin kuɗinta a ɓangaren kulawar gaggawa daga dala biliyan 1 da miliyan 200 zuwa dala miliyan 772 daga shekarar 2026 zuwa shekarar 2027.
A gaida Zubairu Ahmad. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers da ta faɗa cikin rikicin siyasa. Bankin ƙasashen yankin Afirka ta Tsakiya ya sanar cewa daga farkon watan Afrilu bankin zai samar da sabbin tsabar kuɗi domin cike giɓin ƙarancin su da aka daɗe ana fama tun wasu 'yan shekaru. Sabbin tsabar kuɗin masu daraja daban-daban takwas ne za a saka a cikin hada-hada. Sai dai an yi wa kuɗaɗen sauyi ta yadda ba za a yi wato ba za a iya narka su ba kamar yadda aka dinga kwasa a baya ana kaiwa gabashin duniya ana amfani da su ta wata hanya daban. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Rashin isassun tsabar kuɗi ya daɗe yana cin illar hada-hadar da ƙananan 'yan kasuwa suke yi, hakan ya zanto babban ƙalubalen da suke fuskanta, har ya kai ga idan mutum yana so ya sayi wani abu, dole ne ya zanto ya haɗa kan kuɗaɗen da zai bayar daidai, idan ba haka ba kuma dole ya ƙara wani abu a kai a madadin canjin da za a mayar mishi. Wannan matsalar ma bata bar manyan shaguna a baya ba. Fredi Mahop, wani mai magana da yawun wani babban kanti ne.
La difficulté de trouver des pièces ou bien de mettre à la disposition des clients
Ya ce matsalar samun tsabar kuɗi ya sa suna kasa maida wa kwastamomi canji, hakan kuma ya kai su ga yin sadaukantaka ba tare da son ransu ba, lamarin da ya janyo musu yin asara. Ma'ana suna dinga saukar da farashin kaya zuwa yadda ba za su samu matsalar mai da canji ba. Kenan suna dinga rage ɗoriyar da ke kan kayan kasuwa domin kaucewa fuskantar matsalar rashin tsabar kuɗi, har idan ma ya kama a mai da canjin na takardar kuɗi ne kawai za a yi. Ana sa ran cewa sabbin tsabar kuɗaɗen da za a sako su a hada-hadar kasuwanci za su zo ne su rufe giɓin da ƙarancinsu ya haifar tun daga watan Yuli na shekara ta 2018. Sa'an nan kuma a lokaci guda za a shigar da tsabar kuɗaɗen a cikin ƙasashe shida na yankin Afirka ta Tsakiya waɗanda suke amfani da su, kamar su Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, Gabon, Guinea Equatorial, Kamaru, Congo Brazza da Chadi. Saboda haka ba maye gurbin waɗanda ake amfani da su a wannan lokacin za a yi ba, a'a, kawai za su daɗa ƙarfafa su ne. Kenan dukkanin kuɗaɗen biyu za yi amfani da su a lokaci guda. Yvon Sana Bangi shine gwamnan bankin ƙasashen yankin Afirka ta Tsakiya.
Nous espérons que les nouvelles pièces seront
Ya ce yana sa ran cewa sabbin tsabar kuɗaɗen za su samu karɓuwa ga jama'a. A wannan karo dai akwai sabuwar tsabar da za ta shigo layi, wato ta 200 ko kuma dala 40 kamar yadda ake kira a nan Kamaru. Bambancin da waɗanda ake amfani da su a yanzu shine an faɗaɗa sabbin, baya ga haka kuma an ɗauki dukkanin matakai na ganin cewa ko da an samu narka su ba za su yi amfani ba. Ƙarancin tsabar kuɗi ya samo asali ne daga kwashe sun da ake yi ana kaiwa gabashin duniya, musamman ma ƙasar China, inda a can ake narka su ana ƙera kayan ƙawata jikin mata kamar su sarakuna da warwaro, lamarin da ya kai ga aka taɓa cafke masu aikata irin wannan aikin.
A filin sauka da tashin jiragen sama na birnin Duwala ɗauke da miliyoyin tsabar kuɗi za a shige da su ƙetare. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To idan muka sake komawa Najeriya, yayin da ake ci gaba da azumi a yanayin zafin rana a wasu yankunan arewacin ƙasar, mutane na gudanar da harkokinsu na yau da kullum cikin ƙarfin hali da jajircewa. To ko yaya al'ummar musulmi da ke aikin ƙarfi wajen neman abinci ke gudanar da azuminsu? Ga rahoton da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
Nan wani gidan bulo ne a cikin birnin Kano. Ma'aikata sun dukufa suna aiki, kuma a rana wasu na haɗa siminti da yashi, wasu kuwa na aikin buga bulo da kuma interlock. Dauda Muhammad na ɗaya daga cikin ma'aikatan da suke wannan aiki. Ya saka wata malafa don kare rana. Ya shaida mun cewa
Za mu fito aiki ƙarfe 6:30, za mu haɗa siminti, mu haɗa kamar buhu shida ɗin da ƙarfe 12:30 zuwa ƙarfe 1 ta yi mun tashi mun gama aiki.
Amma yaya yanayin aiki yake ga azumi, kuma na ga rana duk sai gumi ma kake?
A aiki yayi dole wannan sai an yi rana, tunda kaga yanayi ne na azumi ga zafi, dole sai an yi wannan rana, gumin nan sai ya fito a jikinka, dole sai an yi haƙuri an ɗan lallaɓa haka za a dinga samun abin da za a kai baki.
Amma me zai hana ka zaman ka a gida tunda azumi ne, wataƙila bayan azumi sai ka ci gaba?
Ai ba zai yi ba.
Me yasa?
Don saboda in baka fito ba ka zauna, wa zai baka a gida? Babu, dole sai ka fito ka yi da ka sa ƙarfinka ka nema tukunna za ka samu. In baka fito ka zauna ba a gida, ba wanda zai baka, saboda namiji ne ni.
Amma ya azumin da sauƙi, kana jin sauƙin abin nan baya baka wahala haka ko kuwa?
A gaskiya azumi ana shan wahala, kawai ana dauriya ne, ana shan wahala azumi, saboda kaga in ka zauna a gida duk da zaka sha azumin zai baka sauƙi, zaka ji sauƙi, amma kaga dai dole sai ka zo ka nema.
Kamar misali a rana kana samun nawa haka misali?
Ai muna samun 2,500, 3,000.
Ko nawa kenan wannan 2,300 haka?
Mu uku ne. Wani zubin in mun samu 2,500 mu huɗu ne, in kuma kaga mun samu 3,000 mu uku ne muke samun wannan kuɗin.
Ya kake sarrafa wannan kuɗin?
A gaskiya alhamdulillah muna zuwa ana ɗan samu, ana shan ruwa da shi na azumi, ana zuwa ana ɗan yin fafutuka, ɗan tara, ɗan yin sutura, a ɗan yi samu, a ɗan ajiye wani abu. Tunda kaga dole a azumi yanzu sai ka ɗan yi tanadi, saboda in baka yi tanadi ba kaga gaba ba wanda zai baka.
Akwai ɗimbin masu aikin hannu, akasari kuma sai an saka ƙarfi ake gudanar da wannan aiki, waɗanda suke fita kullum neman abinci a irin wannan yanayi, kamar wasu masu tura ruwa a baro da masu faskaren itace da noma da dai sauransu. Injiniya Muhammad Abdullahi wani bakaniken babur ne a unguwar Hotoro Kwanar Sabo. Mun tattauna da shi kan yadda suke aiki a lokacin azumi.
Saboda yanayin zafi yawanci tunda mutum yana da kwastoma wanda suke kawo mai aiki, idan mutum ka san aiki mai yawa ne za ka sa shi ya kawo da wuri ne, kamar abin da ya kama daga ƙarfe 9 zuwa 12, kaga lokacin rana bata gama yadda za ta galabaitar da mutum ba. Yawwa, to haka muke dan tsarawa. Sannan kuma akwai kwastoma wanda in ka bashi uzuri zai ɗauka. Idan ya zo lokacin da azumi ya kama ka kana shan wahala, za ka iya bashi haƙuri ka ce gobe ya dawo, ya zo da wuri saboda yanayi na azumi. To wani zai ma uzuri, wani kuma zai nuna idan abin da ya yi wasu wanda mashin din ba zai iya tafiya ba, zai ce ka haɗa shi da wanda zai iya mai, sai a gyara mai.
Kamar yau da yake na ga azumi ya kama ka, na ga ka a zaune.
A yau ba wai azumi ne ya kama ni ba, kawai dai yanayin aikin ne, ba aiki a hannuna, shi yasa ka same ni a zaune.
Wasu za ga kamar ma'aikata suna ɗaukar hutu musamman a lokacin azumi don su je gida su huta su zauna a cikin iyali. Me yasa kai baka yi irin wannan dabara ba?
Idan ba ka da abin da za ka ci ai ba zai yiwu ka je ka zauna a gida ba, ko ba haka ba? Dole sai ka fito za ka samu, kaga hutu ba naka ba ne.
Kamar yaya samun ya ɗan ragu ne idan aka kwatanta kafin azumi da kuma yanzu cikin azumi?
Eh to gaskiya bai ragu ba. Abin da ya sa za ka iya fitowa in ba da azumi ba ne za ka samu kuɗi, wataƙila idan ka ɗan zauna ba ka aiki kafin 12 ma ka kashe kuɗin.
Yaya zafin bana ga aiki kuma kuna ta yi aikin hannu na gyaran babura?
Eh gaskiya bana dai zafi da sauƙi ba kaman bara ba gaskiya, saboda ni ina jin tunda aka fara azumi bana ma sau biyu na sai kankara, amma bara ba azumin da ban sai kankara ba gaskiya.
Kasancewar jihar Kano cibiyar harkokin kasuwancin arewacin Najeriya, jama'a kan fita kasuwanni, wasu kuwa su kasa kaya a gefen titi ko cikin unguwanni.
Amma wasu kuwa akan titi suke gudanar da sana'arsu. Ga abin da wani mai sayar da kaya a danja ke cewa.
Abin da muka buga ai mun ya zama jiki na giyama. In ka ga mun sauka nan gosulo ne kawai babu, sai dai sallah ya ce kawai take sauke mu, kuma da mun yi za ga duk kowa da ci gaba da harkokinsa.
Karfe nawa kake zuwa ka je gida ka sha ruwa?
Yana ta kama wani lokacin mu sha ruwa a nan, lokacin mu sha ruwa a gida.
Amma kamar kai matanka nawa, 'ya'yanka nawa?
Eh, gaskiya mata na biyu, kuma ina da 'ya'ya bakwai. Kai 'yata ma ta farko ma ta yi aure, haihuwar ta biyu ba, kuma haka muke harkokin mu, Allah yana rufa mana asiri yadda yake.
Amma idan azumi ya zo haka irin wannan, kana sauyawa da yadda kake fafutuka da kazar-kazar akan danja ko ya kake yi?
Eh to gaskiya ni kusan man ce ka tambayi mutanen mu, na ma fa fawa da azumi, saboda na san ba ci zan ba, ba sha zan ba, in na koma gefe kuma zaman banza zan.
Nan wani mutum ne ke faskaren itace, sana'a ce da sai an saka ƙarfi ake yin ta kuma ga lokacin azumi. Ko yaya masu irin wannan sana'a ke tafiyar da ita a wannan lokaci?
Yau wannan sana'a tamu ta aikin itace ta fito da safe zuwa ƙarfe 8 zuwa wannan zuwa la'asar. Alhamdulillah, kuma ana samun daidai iya bakin gwargwado.
Wato da wuri kake fitowa kuma ka tashi da wuri kenan.
Eh, saboda yanayi na rana.
Wasu kuwa bayan kammala ayyukansu sukan samu bishiya mai yalwar ganye su fake har zuwa lokacin shan ruwa.
Rana ta yi zafi sosai kuma ta buɗe yadda ya kamata. In ga an samu sauƙi to an ɗan rabu bishiya irin wannan.
Bishiyar akwai iska sai.
A wannan bishiyar gaskiya alhamdulillah akwai iska sosai, saboda kusan ka duba za ga da yawancin abokananmu da mutanenmu, duk wanda yake so ya samu sauƙi yakan zo wannan bishiyar ya kwanta duk lokacin da ya ɗan yi zirga-zirgansa. In ka duba za ka ga akwai tabarmi da shimfiɗu, wuri ne wanda yake da ni'ima. Kai kanka na san yanzu da ka zo kai kanka san ka ɗan samu ɗan ni'ima kaɗan sosai, wanda a yanzu da za ka bar gindin bishiyar nan za ka ji haƙiƙa zafin ya ɗan ƙaru.
Ko yaya mutum musamman mai aikin ƙarfi a rana ya kamata ya yi don kaucewa galabaita a wannan yanayin zafi? Ga Farfesa Isa Sadiq Abubakar, ƙwararren likita a Najeriya.
Kamar waɗanda sana'a su ce ala tilas sai sun yi aiki a cikin rana ɗin. To za su iya fita misali da wuri lokacin ranar ba ta yi zafi ba sosai. Idan ranar ta zo tsakiya lokacin da zafin ya yi tsanani, sukan ɗan iya ɗaukan hutu ya zamana sun shiga inuwa. Haka kuma idan lokacin buɗe baki ya yi har zuwa lokacin sahur, yana da kyau mutum ya sha ruwa sosai. To ba wai zai ɗauka ne lokaci guda ya ta kwankwaɗa ba. Yadda cikin shi zai iya ɗauka, in ya sha sai ya bari ya huta zuwa jimawa kuma ya ƙara yi. Har dai tsawon awannin nan da aka ba mu dama mu ci abinci mu sha abin sha, to mutum zai riƙa yi da kaɗan da kaɗan daidai ya zamana ya mai da gurbin abin da ya rasa da rana.
Duk da kasancewar zafin da ake fama da shi a bana bai kai na bara ba, amma hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar a fuskanci tsananin zafin rana a wasu jihohin ƙasar, inda ta buƙaci mutane su guji fita cikin tsananin zafin rana musamman daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 3. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To haka yake, da fatan masu sauraro za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. Babban labarinmu a shafin na bbchausa.com na cewa Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers. Akwai kuma ƙarin bayani kan majalisar wakilai ta amince da ƙudurin dokar haraji. Akwai bidiyon girke-girken Ramadan yadda za ku girka shinkafar Larabawa wato Arab rice. Akwai labarin Isra'ila ta ce za ta ci gaba da ruwan wuta a Gaza. Sannan ana tafiyar da Majalisar Dattawan Najeriya tamkar ƙungiyar asiri, in ji Sanata Natasha. To masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Abdu Halilu da ya tsara shi, sai Fatawa Muhammad da ya haɗa mana sauti.
Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.